Shi kuma wannan sirri da ake gani, idan kana wato son mace ka aure ta, ko kuma ta ce irin mata masu cewa duk abun da ka ga dama ka je ka yi, amma ba zan aure ka ba. Ko kuma maza masu cewa duk abun da za ki je ki yi a kaina amma ba zan taɓa auren ki ba. To wannan sirri ne mai zafi a kansu insha Allahu ta'ala. In namiji za a yi wa sai a samu zakara shekararre ja guda ɗaya. In mace za a yi wa sai a samu kaza babba aƙalla wanda ya shekara guda ɗaya. Yawwa, to sai a zo a samu wato wuri mai kyau gunda ba hayaniya ba mai kallon ka, sai ka wato karanta Yasin. Amma yanda ake, za ka ɗaga kazan amma ta wuyanta za ka riƙe. Za ka ɗaga kazan ka riƙe ta wuyanta, jikinta yana lilo, ka riƙe wuyanta. Ko kuma ka saƙale wuyanta a cikin yatsunka na dama, sai kana karatun Yasin ɗin. In ma littafin, wato in ma takardun Yasin ɗin da kake karanta za ka riƙe a hannu, to za ka riƙe su a hannu. Ya zama kanta ka saƙale a yatsanka. Jikinta na lilo kenan da wuyan duka. Yawwa, sai ka karanta Yasin ƙafa bakwai kuma a tsaye. A tsaye ake karanta ƙafa bakwai. Yasin zuwa ƙarshe, kan kai na ɗaya, kai na biyu, kai na uku, kai na huɗu, kai na bakwai daga farko har ƙarshe. To sai ka yanka wannan zakara ko wannan kaza in ma mace za a yi wa kenan, ka yanka. Amma in ka zo yankan za ka yi niyya, Allah tsakanin Allah wacce da nake so na aura, Allah ka sa na aure ta, ko tana so ko ba ta so. Haka ma shi ma ɓangaren namiji ne za a yi wa. Wane da baya yake cewa ban isa duk abun da zan yi na akan shi, ban isa na aure shi ba, Allah ka tabbatar mini kamar yadda zan tabbatar da yanka wannan kazan ko in tabbatar da yanka wannan zakara. To sai ka yanka, bayan ka yanka shi ko ka yanka kazan sai ka tare jinin. To da jinin ake rubuta wannan taurarin, iya su za ka rubuta. Ba za ka sa bismillah da sallallahu ala nabiyil karim ba, iya taurarin za ka rubuta da jinin kamar yadda suke haka, kamar yadda na sa su. A tsakiyan sai ka sa sunan mace, wato in mace za a yi wai ka sa sunan macen a ƙasa, sunanka a sama yana kallo sunan macen, sai ka kulle O ɗin nan da na zana, sai ka kulle shi. Yauwa, sai ka sa sunan za ka kulle. Sannan sai ka gama rubutun gaba ɗaya za ka zo ka sa sunayen. Yauwa, idan kuma na mace, yauwa, namiji za a yi wa, to sunan namijin a ƙasa, sunan macen a ta sama yana kallo namijin. Amma da jinin zakaran kenan za a yi. Bayan an gama sai a naɗa laya, a samu farin zare, jan zare, baƙin zare, a nannaɗe su, a nannaɗe layan. To sai a tafi gidan tururuwa ko shuri, ko tururuwa ko shuri, a yi niyya, Allah tsakanin auren wane da wacce, in wani za ka yi wa kenan, kuma kai ne Allah tsakanina da wacce da nake so na aure ta, ko tana so ko ba ta so, Allah ka tabbatar albarkacin wannan sirri da na yi. Sai ka cusa a gidan tururuwan ka binne, ko kuma ka cusa a cikin shurin ya shiga can gidansu. To insha Allahu ta'ala duk wanda ya wannan zai yi mamaki. Amma fa sai akan aure. Ko musamman masu cewa in ka isa ka je ka yi wani maganin da zan sa, da za ka sa, da zai sa na aure ka ko na so ka. To amma ko ba akan haka ba ana yi, ko yarinya ka gani kake son ta da aure kana iya yin haka. Insha Allahu za ka samu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Insha Allahu. To anan za mu dakata, sai a yi sharing da liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.